الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, musamman Maulana Sharif Abubakar bin Umar da kuma babanmu a wannan wuri, sauran bayan Allah ga yana, da kuma shi mai gabatar da tafsiri Sayyidina Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Abin da za a faɗa ga shi nan duk malam ya dunkule haka ya faɗa. Da yake wannan wata, wata ne na Alƙur'ani, mu'jizar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kowane wata za ka ga da irin abin da ya kinsu sai ya samu ɗaukaka da shi. Duka wannan ba mu same su ba sai dalilin samun Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato kasancewar Rabi'u Awwal sai mai da dukkan sauran watannin su ma suka zama Rabi'u. Saboda sai da aka samu Rabi'u aka samu sauran dukkan waɗannan watanni har muka san dukkan abubuwan da suka kunso a ciki. Wannan wata mai albarka, watan Ramadana, duk inda ka zo kana son ka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato in har Alƙur'ani ka karanta za ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ka ga bai gane Annabi a cikin Alƙur'ani ba, to ina ganin haruffa ne guda 28 ko 30 su ne kawai dinga biyawa ba ma'anin Ƙur'ani. An tambayi Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha abin da take cewa kana khuluquhu al-Qur'an. Ɗabi'an Sayyidina Rasulullahi Alƙur'ani. Wato a nan abin da yake nuna mana za ka ga cewa in kana so ka san waye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ka ɗauko Alƙur'ani za ka ga abin da yake nuna maka kenan. Muka samu kuma jajirtaccen bayan Allah irin su Sheikh Ahmad Tijjani, irin su Sheikh Maulana Shehul Islami, Sheikh Ibrahim, a cikin diwaninsu za ka ji da suke feɗe mana abubuwan cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Azumin watan Ramadan azumi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fardanta mana shi, kuma da ya fardanta mana shi sai da ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ko ma samu, ko kwa ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ko ka zama masu jin tsoron Allah, masu yin da'a cikin aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan za ka ga cewa shi azumi, as-sawmu junna, shi kariya ne daga faɗawa wuta. Duka dai abubuwan da nake son faɗa tun daga farko ya zamto babban shimfiɗa a same ka, duka waɗannan ayyuka suna tasiri ne a samu da shimfiɗa ta cikakkiyar soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duka waɗannan aiki gashi suna da tsada da daraja da wannan zaka ga cewa wasu sun yi su amma sun yi asara saboda an rasa ma'aiki a ciki. A cikin karatun Ƙur'anin ka a samu da annabi, a cikin azumin ka a samu akwai annabi a ciki, duka dukkan sha'anin ka ya zamto akwai annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ne Shehul Islam yake faɗa cewa wa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fadaha habibullahi mal ghayru ma wa waqti wa sa'ati. Inji Ibrahim Allah. Babu wani minti ko sakan da ba a cikin hidimar Sayyidina Rasulullahi ba. Kuma mu ji yanda ake gaya mana irin yadda Shehul Islam yake biya Alƙur'ani. Waɗannan duka za ka ga ya nuna mana da dukkan nan kamar shi ya faɗa cewa hakika wannan tafiya na bayan Allah tafiya ne ta ilimi, kuma ƙalubale ne ga su matasanmu gaba ɗaya, kuma kanmu matasa, lallai mu tashi tsaye mu koyi da irin tafiyan da su Malam Abubakar Sufi suke yi, ba dare ba rana wajen neman ilimi. Shi ne mizanin da ake magana.
Da Sheikh Ahmad Tijjani ke magana cewa fazinuhu bi mizan shari'a. Ta yaya za ka gwada? Ai sai kana da kayan aiki za ka iya gane wannan abu ga yadda yake, ga kuma matsayin da yake. An ce magana a ce a kan azumi, na gani ba yadda zan iya haibar bayan Allah da suke, musamman su Maulana Sharif, sai dai mu taƙaitu akan haka, musamman ga shi an shayar da mu tafsirin Alƙur'ani mai girma. Abin da zan ƙara da cewa Malam Ahmad, kada a kalli shekaru, a kalli menene kai wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kada ka kalli girman ko a ƙanina ne ko a ga nan dina ma ya jika da shi. A me yake faɗa? Ai abin da yake faɗa ba ka jika da shi. Kuma amana ne na iyayen nashi, al'ummar Jushi. Hakika ƙwarai ƙwarai da gaske Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa, kuma a riƙe shi bakin gwargwado, kuma a taimake shi iya taimakawa. Wannan shine abin da zai ƙara sanya mu ƙara buntsan irin abin da suke a ainihin samowa daga wurin su bayan Allah nan su Malam Abubakar. Allah ya ƙara albarka. Muna roƙon Allah magabatan mu Allah shi da rahama. Allah muna roƙon su marasa lafiya gida da asibiti ba su lafiya. Gida shi liman Malam Umar, Allah ka ƙara mashi lafiya. Ya ƙara lafiya. Ya ƙara lafiya. Allahumma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karama Hussein Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.
Allah Ubangiji ya saka.